Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 35. Ina son ganki Qurratul Ain. Yanzu, ya sake faɗi da murya ƙasa-ƙasa. Shiru ta na ‘yan wasu daƙiƙu. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ya saurin katse ta da cewa kar ki ce min dare yayi dan Allah sanyi idaniyata. Ina cikin matsananciyar damuwa. Tabbas idan ban yi tozale da kyakkyawar fuska ki ba, zan yi kwanan baƙin ciki ne a wannan daren. Me yake damun ka Nurul Qalb? Wa ya taɓa min kai? Ta tambaye shi da murya mai bayyana damuwa da damuwarsa. Ke kaɗai nake son gani kawai. I'm very sure hankalina zai kwanta idan na ganki. Please, Qurratul Ain. Ya sake faɗa cikin magiya, ba tare da ya amsa ɗaya daga cikin tambayoyinta ba. Shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Amma yanzu ina asibiti. Gani nan zuwa. Bai jira ta sake cewa kuma bai katse wayar. Tare da mota ya yi harba kan titi a guje, yana jin yadda zuciyarsa ke tsallan bakaɗan murna za ta yi tozali da muradinta. A can ɓangaren Karima, na rai na rai da idanu tana kallon Hibba, haɗi da cewar na shiga uku Hibba. Mijin Anti Bintu ne fa. And so what? Hibba ta katse ta haɗi da galla mata harara. Wani lokacin ke banza ce wallahi Karima. Na rantse da Allah da tuntun na san da wannan al'amarin, da tuni kun daɗe da wuce wannan matakin. Sai me dan mijin Bintu ne? Haramun ne? Uban me kuka haɗa da Bintun da har kike shaka auren mijinta? Ta ja dogon tsaki ta sake galla ma Kariman harara a karo na biyu. Sannan ta ci gaba da cewa dama a ce Bintun wata mutuniyar arziki ce, shine zaki ɗan ji wani abu dan mijinta yana son ki. Na zata ke kika bani labarin irin yadda Bintun take wulaƙanta iyaye da danginsa dan sun kasance ƙauyawa. Kuma baya ga haka ma, ko asibitin nan na zo gurinki, ai ina ganin yadda take wulaƙanta ku ku nurses. Tana wani daka muku tsawa dan kawai tana takamar ita likita ce. Don haka ki aje wata Binta a gefe ɗaya, ki rungumi masoyinki da gasken gaske. In dai har zaki ji shawarata, ki ba shi dukkanin goyon baya 100%. Tunda kika ga momi ita da kanta ta zauna da ke tana faɗa miki kyawawan halayen Hafiz ɗin, alamun da ke nuna ta yi na'am da al'amarinsa 100% kenan. Kawai dan dai ba ta son ta yi miki tilas ne. Yanzu ma duk ba wannan ba. Tashi ki shiga bayi ki wanke fuskarki, ki zo in miki kwalliya sama-sama, dan kare ganki wata garau-garau, dukkin wani jigata da aiki. Dan Allah ki bari Hibba, ni ba wata kwalliya da zan yi. Aiko kafin ta rufe baki, har Hibba ta fincike hannunta ta ja ta da ƙarfi suka fara tafiya zuwa ban ɗaki. Wallahi biki isa ba. An faɗa miki namiji irin Hafiz da sanyin jiki ake samun hankalinsu ne? Ko dan kina ganin Allah ya kashe ya baki? To in faɗa miki ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kamar yadda ba a bori da sanyin jiki. A ƙasa da minti 12 Hibba ta yi masa sauƙar kwalliya wadda ta ƙara fito da ita fes. Ta tsiyaye humra ta shafa mata. Dan saboda tsabar sabo da gayu da gwalli, duk inda Hibba za ta sa ƙafa a cikin jakarta akwai komai da za ta buƙata na kwalliya, ko dan ya kasance sana'a ta ne oho. Kamar yanzu dai, ƙanwar Hibba aka kwanta a asibitin su Karima, mahaifiyarta ce ta yi da mara lafiya, ita kuma Hibba za ta kwana da ita. Duk da sanin jinya za ta je asibiti, hakan bai hana ta zuwa da kayan kwalliya da ɗaya daga cikin kalolin humra da mahaifiyarsu take sayarwa ba. Ashe rabon taimaka Karima amfani da kayan kwalliyan ne. Karima aikin yamma tai, tuntuni ya kamata a ce ta tafi, amma ganin Hibba ya sa ta zauna tana rage mata dare. Bayan ta kira momi ta faɗa mata ba sai an turo mata direba ba, direban gidan su Hibba zai kawo ta gida. Hira ce ta yi hira, har Allah ya matsi bakinta take ba Hibba labarin irin nacin da matsanancin son da Hafiz ke mata. Bayan ta gama zage ta tas kan irin wasa da dama ɗaya da Allah ya jefo mata, sannan ta bige da bata shawarwarin yadda za ta sauke duk wata iza da aji, ta ƙara riƙo wuyan Hafiz ɗin gam, ta yadda ba zai taɓa gigin barinta ba. Suna cikin wannan tattaunawa ne Hafiz ya kira ta a waya. Shi ne fa ta fara gwada masa kulawa da soyayya, wanda da can baya bata nuna masa ba, saboda tsoron abin da zai je ya zo idan zancen soyayyarsa ya koma kunnen Bintu. Isowar Hafiz harabar asibitin ta yi daidai da isowar Dr. Rauda, aminiyar Bintu ta ƙud da ƙud a cikin asibitin. Ita a rana aikin dare take da shi. Mamaki ya kama ta don ta san Binta aikin safe tai. Tunanin ko wani abu ya zo karɓa ma Binta a cikin asibitin ya sa ta yi watsi da mamakin, ta ci gaba da latsa wayarta tana ƙoƙarin danna kiran lambar mamanta. Har Hafiz ya shige cikin asibitin akan idanta. Tsayawar da ta yi ta amsa waya a cikin mota, shi yasa ta yi kyakkyawan gani da ya sa wayarta ta subuce daga hannunta ta faɗa kan cinyarta.
Bata ko bi ta kan wayar ba, ta ci gaba da kallon Hafiz da Karima da suka jero suna takon da ke bayyana ƙarar masoya ne biyu. Kamar ita ce Bintan, saboda wani baƙin ciki da kishi da ya rufe mata idanu. A haukace ta yunkura za ta buɗe motar ta fita, sai kuma ta yi gaggawa saka ma kanta linzami. Wayar ta rarumo da sauri, bata bi ta kan muryar mahaifiyarta da take ji tana fita a cikin wayar ba, ta katse kiran a gaggauce. Hannunta har rawa yake yi gurin lalubo lambar Bintu, ta danna mata kira. Amma wani abin bakin ciki da takaici shine wayar Bintan a kashe take. Cikin ƙasa da sakan 50 su huɗu tana gwada kiran Bintu, na'ura na faɗa mata wayar a kashe take. Baki da hanci buɗe, zuciyarta tumbatsa da maɗaukakin mamaki ta ci gaba da bin Hafiz da kallo har suka shige cikin motarsa shi da Karima. Tsoro ne ya ƙara kama ta sosai, ganin yadda Hafiz ɗin ya buɗe Karima ƙofar da za ta shiga yana kashe ta da lallausan murmushi. Idan ma ba idanunta ne ke mata gizo ba, sai ta ga kamar har wani ɗan duka Hafiz ɗin yayi wa Karima alamun girmamawa. Ita kuwa Karima sai wani rausaya take tana rangwada haɗi da fari da idanu. Ko rantsuwa ta yi babu kafara akan idan ba matsananciyar soyayya ce ba a tsakaninsu, babu yadda za a yi ta gansa a cikin wannan yanayin. Taɓeja. Namiji? Namiji? Mugu ɗan masara, ana goyon ka kana gemu. Don ubanki Bintu ki buɗe waya in baki labarin kaɗan daga cikin sakayya da Hafiz zai miki, kan irin alwashin da kika daɗe kina sha akan shi, akan shi ya fita daban a cikin maza. Da ya maganganun cikin masifa kamar za ta ci babu. A lokaci guda kuma tana ci gaba da gwada kiran lambar Bintu, wadda har lokacin na'ura ke sake tabbatar mata da wayar a kashe take. Ita kaɗai a cikin mota take ta masifa tana zage-zage kamar ta ci babu. A lokaci guda kuma tana shan alwashin kaloli mabambanta na cin uban Karima da za su yi ita da Bintu gobe a ofis idan gari ya waye. Ku ga min shegiyar yarinya? Sun mu muka sau? Ashe kasur guman munafuka ce? Ko da yake, ai maganin Bintin ma kenan da ta sakarwa uwarta Hajiya Sau da fuska. Ai ga sakayya sakin fuskar nan ta fara gani. Tana niyyar wanke zuƙeƙiyar ya ta bashi ya aura. Tana wannan masifar habba ta san lokacin da motar Hafiz ta ba haraba asibitin ba. Wai ga kawai ta ga inda motar tasu take, sai fili ba shi ba dalilinsa. Ta ja tsaki ya fi so 50. Doya da mahaifiyarta kuma ta riƙa biyo bayan kiran wayarta ta kasa ɗauka. Duk da magana ce mai muhimmanci suke. Ta sani a yadda take a fusacen nan, ko ta ɗauka ma ba za ta iya mai da hankali su ci gaba da magana ta nutsuwa ba. A ƙarshe sai kashe wayar tai. Ta figi jakarta da wayarta ta fice daga cikin motar ta nufi cikin asibitin. A zuciyarta take ƙudurta yadda za ta ci uban duk wata nurse budurwa da ta tarar da ita a bakin aiki a wannan daren. Munafukai, algungumai, duk bakinsu ɗaya matsiyata. Ashe bayan kwarkwasa da gwallon da suke yi ma likitoci maza, har mazajen likitoci mata ba su bari ba. Duk za su ci ubansu ɗaya bayan ɗaya. Da wannan ƙudurin ta ƙarasa cikin asibitin, zuciyarta cike da addu'ar Allah ya haɗa ta da 'yan matan nurses ɗin asibitin, musamman waɗanda ta san sun fi shiri da Karima. Wannan gwaggwaɓan canjin bazata da aka samu bakatatan a cikin tafiyar soyayya da a farko shi kaɗai yake kiɗansa kuma yake rawarsa, ba ƙaramin faranta masa zuciya yayi ba. Tuni ya manta da Bintu, bacin ran da ta cusa mishi da duk wani abu da ya shafe ta. Ba ma kamar yadda minti ɗaya biyu a hira da suka gabatar da Karima sai ta ambaci Innayi, ko kuma ta ambaci kirkin ‘yan uwansa. A cikin hirarsa ta bashi labarin haɗuwarta ta farko da Innayi, da yadda jininsu ya haɗu farar ɗaya. Amma ko da wasa bata bashi labarin yadda Bintu ta wulaƙanta Innayi a wannan lokacin ba, saboda gudun tayar da husuma a tsakanin ma'aurata. Sun yi hira ta awa ɗaya cif bayan isarsu gidan Momi Sauda. Kamar ba zai tafi ba, sai da Momi ta kira shi a waya ta yi mishi tatas kan cewa ba za ta yarda da irin wannan rashin adalcin tun yanzu ba. Allah ya huci zuciyarki Momi, zan tafi yanzu, sai da safe. Gobe idan Allah ya kai mu da yamma zan zo. Kar ma ka fara Hafiz, hira sau biyu a sati ya isa. Ga waya nan ku riƙa magana, shi ɗin ma ban yarda a wuce sau uku a rana ba. Ina fatan ka fahimce ni. Na fahimta Momi, ya amsa a ladabce. Har ya kama hanya zai fita ta kira shi. Da alama dai kun daidaita da ƙanwataka. Zan tuntuɓe ta yau da daddare saboda gudun yin kitso da ƙwarƙwata. Idan ta tabbatar min da amincewarta, to ka yi ƙoƙarin zuwa Fakwa cikin satin nan ka sanar da iyayenka halin da ake ciki. Idan sun shirya ko zuwa watan gobe ne, sai kawai ka turo a mai gaba ɗaya a wuce wurin. Ni ma nan zan sanar da iyayenta maza. Tunda an fahimci juna kuma da sanayya ta kowane ɓangare, to gaskiya babu wani amfanin ɓata lokaci. Ko kana da wani shiri ne da kake buƙatar jinkiri? Ba ni da wani shiri Momi. Ya katse ta da matsanancin farin ciki bayyana a fuskarsa. Ai ni wallahi ko gobe ne a shirye nake da a ɗaura auren nan kawai a wuce gurin. Na gode Momi, Allah ya ƙara girma. Amin ya rabi. To ina fatan dai Bintin ta sani.
Ta sake jefa mishi tambayar tare da ƙure shi da kallo tana ƙoƙarin karanta yanayinsa. Ɗan shiru yana so saƙiya, amma har lokacin fara'a da ke fuskarsa bata ɓace ba. Can kuma sai ce, gaskiya bata sani ba momi, amma zan faɗa mata. A daren nan ma insha Allah zan sanar da ita. Gobe idan na je fako sai in sanar da su baffa. To madalla, Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama mafificin alkhairi. Ni dai dan Allah ina roƙonka alfarma, a matsayinka na namiji, ka san irin kalaman da za ka yi amfani da su gurin faɗa binta al'amarin. Tsakani da Allah kishiya babu daɗi, amma tun da umarnin Allah subhanahu wata'ala ne, ba mu da yadda za mu. Ka bi ta sannu a hankali, cikin tausasa lafuza da ƙanƙan da kai. Sannan ka nusa da ita auro Karima baya nufin soyayya ta ragu a zuciyarka. A matsayinta na babba, haka ta sake ɓata wasu lokutan tana nusar da shi irin tausasan hanyoyin da zai bi wajen sanar ma Binta zai auri Karima. Bai bar gidan momi ba sai ƙarfe 11 na dare, zuciyarsa cike tab da farin ciki. Yana tuƙi a hanyarsa ta koma gida sai waƙe-waƙe yake saboda murna da ta yi masa yawa. Ya ma rasa waye kamata ya kira ya fara yi wannan da daɗin albishir. Har ya ɗaga waya zai kira Zulai, sai ya ga dare ya yi sosai. Sai kawai bige da kiran Ibrahim abokinsa, ɗan gidan Abal Ruwanu, ya yi mishi albishir. Kamar yadda ya zata, Ibrahim ɗin ya yi murna sosai da sosai, da yana ɗaya daga cikin 'yan adawar Bintu, masu nusa da shi tun a baya ire-iren kurakuran da Bintun take aikatawa, amma sam idonsa ya rufe, baya ji baya gani saboda soyayya da ta rufe masa idanu. Shi kenan, kaga yanzu za a yi balansin. Idan su Anti Balira sun zo, za su samu gurin da za a tarbe su da hannu biyu, haba-haba, babu wulaƙanci, ba tozarci ko kyara. Ƙwarai kuwa Ibu. Suna magana a waya Ibrahim ɗin yana ƙara bashi shawara akan kar ya kuskure ya haɗa Binta da Karima gida ɗaya har ya isa gidan shi. A lokacin 12 saura 'yan mintuna. Sallama ya da Ibrahim ɗin kan cewar za su haɗu bayan ya dawo daga fako su ƙarasa magana, ya katse wayar. Yana shiga cikin falo ya tarar da Binta zaune akan kujera, idanunta kyam akan ƙofar shiga falon, tana jiran ganin ta inda zai bullo. Saɓanin ɗazu da ya bar ta sanye da kayan bacci, yanzu ta ci kwalliya ne cikin wata 'yar ɓingilar rigar mama da wani yaloluwar ɗan kamfai. Fuskarta da kwalliya raɗau kamar wacce take shirin zuwa gurin fati. Ko kusa bai yi mamakin ganin ta ido biyu ba, da yana daga cikin ɗabi'a da take faranta mishi rai. Da inda ya je, inda yana garin Abuja, to Binta ba ta taɓa kwanciya ta yi bacci sai ta jira ganin dawowarsa gida lafiya. Abu ɗaya da ya ɗan bashi mamaki shine tattausan murmushin da ta fara watso mishi tun daga inda take zaune. Sannan ta miƙe tsaye cikin yauƙi da lanƙwasa, ta fara tafiya mage tana wani irin yayyarfe yatsu, tana karkaɗa mishi ƙirji. Lokaci guda kuma tana haɗa da fari da idanu har ta ƙarasa inda yake tsaye ƙyam yana kallonta. Iya duniya aka ce ya fi iya mota. Kamar dai ba ita ce Bintin da suka rabu tana kuka, shi kuma ya fita da ɓacin rai mai tsanani ba. Hannu ya buɗe mata yana mayar mata da martanin murmushin. Ita kuma a slow motion ta shige cikin ƙirjinsa. A tare da su biyun suka sauke na nauyi ajiyar zuciya. Ba su tsaya a nan ba, kamar mayunwata haka suka kamo bakin juna suka fara tsotsa kamar sun samu alawa. Tun daga nan bakin ƙofa al'amura suka fara kankama. Dusu biyun suka watsar da fashin ɓacin ran juna suka ci gaba da ƙoƙarin faranta rayukansu. Daga bisani dai cak Hafiz ɗin ya ɗauki Binta suka haura sama. Hafiz ya riga ya karanci Binta kamar yunwa cikinsa. Ya sani tunda ta yi alƙawarin yayi Adil a washe garin ranar Asabar, babu abin da zai sa ta fasa aniyarta. Ya kuma sani tunda ta ambaci ummanta ce za ta yaye shi, to tabbas gurin ummanta ta za ta kai shi, sai dai duk abin da zai ya daɗe bai ba. Da wannan dalilin ya sa ya gwada mata babba babba ne, kuma wanda ya riga ka kwana to dole ya riga ka tashi. Duk sammakonta shi a tafa ya kwana. Suna idar da sallah asuba a masallaci, ko da ya koma gida ya tarar da ita har ta idar da sallah ta koma bacci. Da wannan dama ya yi amfani gurin aiwatar da shirinsa a gurguje. Ko da ya shiga ɗakin Adil, ga manyan jakukkuna na har guda uku ta shaƙe da kayan sakawarsa da duk wasu abubuwan buƙatarsa. Da haka ɗauka kawai ya fice da su, ya zuba a but ɗin motarsa. Ɗakinsu ya koma, inda Adil ɗin ke kwance can gefe guda a gadonsa yana bacci cikin nutsuwa. Bismillahi, sannan ya sa hannu a natse ya ɗago yaron ya rungume a ƙirjinsa yana ɗan jijjiga shi don kar ya farka. Saɗaf saɗaf ya fice daga ɗakin don kar ya tashi Bintu. Kuma wani ikon Allah shine, duk yadda ta kasance ba ta da nauyin bacci, har Hafiz ya samu nasarar ficewa daga gidan, Bintu ko ƙarar motarsa bata ji ba. Sai da ya fara miƙar hanya sosai sannan ya ɗaga wayarsa ya kira Inayi. Bayan sun gaisa ya sanar da ita gashi nan ya kamo hanya zuwa Fako, kuma tafe yake da Adil za ta yaye shi a can. Ita Fatiman da hankalinta da nutsuwarta ta baka yaron da cewar ka kawo shi in yaye shi a nan? Ta.
Tambayar farko da Inaya ta fara yi masa kenan. Har ya yi niyyar yanko ƙarya ya faɗa mata, sai kuma ya yanke shawarar gara ma ya faɗa mata gaskiya kawai saboda gudun abin da zai je ya zo. A'a Inaye, a matsayina na ubansa, ni ne na ra'ayin in kawo shi gurinki mahaifiyata ki yaye min shi. Ba zan karɓe shi ba. Ta katse shi cikin faɗa tun ma kafin ya aje numfashin maganarsa. Ta ci gaba da magana muryar ta na rawa kamar za ta saka kuka. Yi sauri ka maida mata da ɗanta. Idan ba haka ba wallahi ko ka zo da shi nan wahalar banza kawai za ka yi, don sai ka koma mata da shi. Ta ja numfashi sannan ta ci gaba da cewa so kake in karɓi ɗan nata, ta zo ta tozarta ni a cikin jama'a, sannan ta ɗauki ɗanta? Ita da kanta Bintin da take babba, yaushe har ta iya sakin jiki ta yi rayuwa a cikinmu, mu ƙauyawa, balle har ta yi kuskuren barin ɗanta ƙwallon ƙwal ya rayu da mu. Dama ya lafiyar giwa, balle ta yi hauka. Mayar mata da ɗanta, inda rabon mu rayu da 'ya'yan binni, za mu rayu da na zilai. Na san Kamalu ko kyauta na ce ina so ya bani ɗansa ba zai hana ni ba. Tsananin zafi da raɗaɗin da maganganun Inaya suka yi masa, bai san sanda ya katse wayar ba ya gangara gefen titi ya faka motar. Ya daɗe cikin shiru, zuciyarsa ba abin da take sai ta farfasa. Idanunsa sun cika da hawaye saboda irin baƙaƙen maganganun da Inaya ta yayyaɓa masa. Lokaci bayan lokaci yake waiga kujerar baya ya kalli Adil da ke kwance a cikin gadonsa na cikin mota. Har wani lokacin baccinsa yake hankali kwance. Yanzu shi kenan Binta ta gama cin galaba a kan shi? A matsayin shi namiji bai da iko da gida da iyalinsa, sai yadda Binta ta tsara ko baya so haka za a yi? Yanzu yadda ya ɗauko Adil haka zai maida mata shi? Yana ji yana gani? Sai dai ta kai shi gurin ummanta? Bai taɓa shiga matsananciyar da na sanin biyo Binta da ya ta yi ba irin na yau. Ba ma da na sanin biye mata ba, a yau har da na sanin aurenta ya yi. Wannan wace irin zamantakewa ce? A ce ‘yan uwa da iyayen miji ba su da ikon zuwa gidan ɗan uwansu su wala yadda suke so? Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Aslih li sha'ani kulla wala takilni ila nafsi darfata ain. Ya faɗa a fili idanunsa a lamshe, zuciyarsa cike da sakankancewa da neman agaji. Ya daɗe sosai yana maimaita addu'ar har zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya buɗe idanunsa da suka canza launi zuwa jajaye. Amma a maimakon ya ci gaba da tafiya da motar hanyar da zai fice daga Abuja, raba sai ya miƙe hanyar komawa cikin gari. Zuciyarsa babu daɗi ko kaɗan. A karo na 72 ta ɗaga waya ta danna kiran lambar Hafiz. Amma wani abin takaici shine da kiran ya fara alamun zai shiga, sai ya katse. Sai su rubuta mata user busy. Bisa ga dukkan alamu Hafiz zai kulle lambar ta yi don ma kar ta same shi a waya. Haushi da bakin ciki ya sa ta yi cilli da waya jikin bangon gado. A karo na biyar ta sake ɗora hannu a kai, ta fashe da wani ƙaƙƙarfan kuka kamar wadda aka isarwa da mummunan labarin mutuwar iyayenta biyu ta hanyar hatsarin mota. Da allan dungura ta sauka akan gadon tana rusa kuka, ta kai goro ta kai mari a tsakiyar ɗakin. Duk tunaninta ya ƙoƙe ne akan ina Hafiz yake harama kai mata ɗanta Adil. Don bayan da ta farka daga nauyin baccin da ya kwashe ta da misalin ƙarfe 8:20 na safe, ta shiga bayi ta yi brush. Ko da wasa hankalinta bai kai kan gadon Adil ba, balle ya ta fahimci baya kwance a ciki. Sai bayan da ta fita zuwa ɗan ƙaramin kicin ɗinta na sama, ta haɗa ti ta koma ɗakin tana kurɓa a hankali, saboda wata masifaffiyar yunwa da take ji kamar an yi mata yasa a cikinta. Tunda ta leƙa haraba tsakiyar gidan ta ga babu motar Hafiz, ta san ya wuce faƙo kamar yadda ya saba duk rana Asabar. In dai ba ita ta ɗaga Adil daga kwance ta yi mishi wanka ba, yana kai misalin ƙarfe 10 zuwa 10:30 na safe yana bacci. Shi yasa hankalinta bai kai kan baya cikin gadonsa ba. Sai da ta gama shan ti, ta mai da kofin kicin, ta koma ɗakinta ta shiga ban ɗaki ta haɗa wa yaron ruwan wanka. Tana yaye net ɗin saman gadonsa da niyyar ta ɗauki yaron, sai ta ga wayan. Da farko ta zata idonta ne ke mata gizo, don haka sai ta ɗan mutsutsaka idanun nata don su ƙara washewa. A lokacin ne fa ta tabbatar baya nan. Ai a sittin ta fice zuwa ɗaya ɗakin inda ta haɗa kayayyakin Adil. Su ma suka ce ɗauke mu inda kika aji. Da yake ta san yadda suka rabu da Hafiz ɗin a daren jiya, ba ta tsaya wani raba ɗayan biyu ba, ta san Hafiz ne ya sammace ta ya ɗauke mata yaro. Kan ubancan kai ya sa, ni Hafiz zai shammata? Na rantse da girman Allah yadda ka ɗauke shi ka tafi da shi, kai da ƙafafunka za ka dawo da shi. Zan ga ‘yar iskar ko tsohuwar da take da ƙwarin gwiwar riƙe min ɗa a ƙauyen ƙayo ɗin nan, idan ita ce ta yi min naƙuda ta haifo min shi. Ta yi maganganun cikin masifa da bala'i, bakinta har tartsatsin miyau yake yi don tashin hankali. Da farko har za ta bar shi ya isa sannan ya da mata da ɗanta, domin tana da tabbacin in dai Inaya da ‘ya'yanta ba giyar wake suka sha ba, ba za su riƙe mata ɗa a ƙauye ba.
Can kuma sai ta ga idan ta bari Hafiz ya tafi mata da Adil, ya wunan mata da ɗa a ƙauye ba tare da amincewar ita uwar ɗan ba, ai ya gama cutar da ita, cutarwa ta ƙarshen ƙarshe. Da haka Afu jajan ta koma ɗakinsa inda ta yi barci, ta ɗauki wayarta akan drawer bedside, ta lalubo lambarsa ta fara danna mishi kira. Zuciyarta cike da alwashi iri-iri da barazana da rantsa-rantsan da za ta yi mishi akan idan bai da mata da yaronta yanzu yanzu ba, za su samu mummunan saɓani. Irin saɓani da balbalin bala'in da bai taɓa tunanin za su samu ba a tarihin rayuwar aurensu. Turƙa shi. To kowa dai ya ja daga. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.